Dijangala, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim.
Ba shi da wata dama ko karsashi da zai kai wani kukansa bare a share mishi. Kirikiri yana son bayyana abu a zahirance, amma sai ya kasa, ya ji tamkar ana shaƙe masa wuya. Tsaye yake jikin taga yana hangen duk wani motsin masu yawo a can harabar gidan. Sannan a hankali ya hango mahaifiyarsa tana tafiya, jikinta sanye da mayafi wanda da alama suka nuna daga wani wajen ta dawo. Salman ya ɗauke fuskarsa daga kallonta tare da taka a hankali ya je ya zauna daga kan kujerar da ya taso. "Assalamu alaikum," cikin ransa ya amsa, bai ce komai ba bare ya dago don ganin wace ce. Muryar ta kawai ta shaida masa cewa jakadiya ce. "Allah ya taimaki sarkin sarakuna, an buga an barka mazan fama, uwar gida kuma gimbiya ta ce a yi mata iso wajenka." Kamar ya ce a'a, saboda shi a yanzu yana da buƙatar nazari akan abin da yake shirin yi na auren da zai yi. Ina so ya zurfafa tunaninsa ta yadda zai yi ya ware inda zai sanya amaryar idan an ɗaura aure an kawo ta gidan, saboda ya san dole a zo a nemi muhallin da zai ijiye ta. Da yake jakadiya ta san halinsa na shari'a, hakan ya sa ran ta bai ɓaci ba. Har lokacin da ya gama ya ce mata, "Ki ce bacci nake ji." Ta kuma risina tare da sunkuyar da kai cike da girmamawa ta ce, "Gyara kintsa sarkin sarakuna, zan je na gaya mata kamar yadda ka ce." Shi dai bai kuma cewa komai ba har ta fita daga ɗakin. Yana zaune ya rasa wani irin tunani zai yi. Jakadiya ta kuma dawowa, da alama ma dai ita kanta uwar gidan nashi tana bakin ƙofa, don ya ga jakadiyar ba ta jima ba ta fita ba. Ya ga ta dawo, ya ja tsaki a cikin ransa, zuciyar shi tana zugi saboda wasu mutum biyu da kwakwalwar shi take ta son tana masa ko suwaye a gurin shi, amma ya kasa tantance ainihin su. "Allah ya jadarin sarkin Basan na basu, uwar gida tana neman afuwa dai akan san ganin naka, ta ce kan ta bisa wuya, ka tausaya ka bata damar shigowa jiki." Hannunsa kawai ya daga, kuma jakadiyar ta fahimta don tashi kawai ta yi ta je ta sanar da ita, sai ga ta ta shigo. Tana shiga jakadiya ta yi sauri ta nufi sashen Gimbiya Jalila, wato kishiyar mahaifiyar Sarki Salman. Hango ta yi tana sakkowa daga bene cikin shiga ta alfarma. Tana hango jakadiya ta kuma tsuke fuska, don dama ba ta sakar mata fuska, duk da irin yadda munafuncin da take kawowa daga lungu da saƙon cikin masarautar. Takawar ki lafiya farin cikin marigayi Sarki Aliyu, uwar marayun masarautar Basan Nabas, farin ciki da walwalar bayan Basan Nabas. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, uwar ɗaki na mai share min kuka. Sai da ta zo ta zauna ta gyara zama, sannan ta kalli jakadiya cike da iko ta ce, "Jakadiya mai gaida da ke, ina fatan dai kin zo min da labarin da zai sanya ya min zuciyata. Ina neman afuwar ki uwar ɗaki na, sai dai wannan labarin da na zo miki da shi ban san yadda zaki ɗauke shi ba. Ina jin ki jakadiya. Dama an jigin biya Shahida ta sa na yi mata iso wajen mai martaba sarki, yanzu haka tana can gurinsa, za su yi ganawa ta musamman tsakaninsu." A bisa cikin biya Jalila ta kalli jakadiya tana hararanta ta ce, "Me na ce miki game da cewa Salman sarki? Ki gafarce ni uwar ɗaki na, tuba nake, Allah ya huci zuciyarki. Shafa'a ne wallahi, ki yafe mu shikenan, amma ki kiyaye gaba. Ina so kuma ki binciko min abin da ta je suka tattauna, bana kuma son kuskure, kin sani da insha Allah uwar ɗaki na ba za a samu wani kuskure ba. Allah ya ja zamanin ki." Daga haka ta miƙe ta fita tana rawar jiki, bata wuce ko ina ba sai sashen Gimbiya Najuwa, wato kishiyar Gimbiya Jalila, wacce ita ce matar marigayi Sarki Aliyu Salman ta uku. Yar Galadima ce ita kuwa, tana kishin gida a tsakiyar katafaren falon ta, hadimanta suna ta faman yi mata bebeta, wasu na matsa mata kafafuwa, yayin da wata ke gefa tana yanka mata kayan marmari ɗaya bayan ɗaya tana sha. Gimbiya Najuwa na ganin jakadiya ta yi saurin sallamar hadiman nata, dan ta san tabbas labari ne ta kawo mata game da Sarki Salman ko Gimbiya Shahida ko kuma mahaifiyar Sarki Salman ɗin, wato Gimbiya Sa'adatu. Jakadiya daman ta san halayen kowace mata da ke gidan, saboda duk ita ce munafukar su wajen kai gulmar kowace a gurin ɗaya. Ta san daman Gimbiya na jiya ba za ta tambayi ta komai ba har sai idan ita ce ta fara yin magana. Wani lokacin ta kajiya takan jinjina wa irin girman kanta da takalmanta, saboda kai tana yar galadima, da a ce a yar gidan sarki ka kam Allah ya yi ta ba a san me za ta yi ba. Duk da cewa a wannan lokacin su Waziri da shi Galadima su ne suke jin ragamar sarautar Sarki Salman, sai abin da suka ce shi za a yi. Na gaishe ki ta gaban goshin marigayi Sarki Aliyu. Jinjina da ban girma gare ki shalilan Babu Galadima, uwa ga magajin sarki, wato Yarima Ilyas Jiniyo. Na zo miki da wani labari. Kamar ba za ta amsa ba tsawon lokaci, sai da ta mulmule sannan ta kalli jakadiya karo na biyu ta ce, "Idan kin san maganar ba ingantacciya ba ce, kar ki sanar da ni, ki bari idan kin tabbatar da ingancin ta sai ki zo ki gaya min. Na kuma gaishe ki ta gaban goshi. Tabbas ba da gamsasshiyar magana akan abin da na zo miki da shi kamar yadda kika ce. Zan koma, idan na gama tabbatar da ko menene zan dawo. Na bar ki lafiya farin cikin Yarima kuma sarkin gobe Shalele Ilyas."
Tufa ɗin da ke hannunta ta ci gaba da ci ba tare da ta sake bi ta kan Jakadiya ba, saboda ita Gimbiya na jiwa tana da wasu munafukan bayan Jakadiya. Don ita a cewar ta, idan wata ta ga wani abun, wata bai zama lalle ta gani ba. Hakan yasa ta rarraba kafa ta baza masu gano mata sirrukan duk wata mata da ke cikin gidan. Shi yasa Galadima ya fi Waziri sanin duk wani abu da ya shafi Gimbiya Shahida da kuma sirrin mahaifiyar Sarki Salman. Can kuma ɓangaren Sarki Salman da uwar gidansa, wato Gimbiya Shahida, tana shiga ta zauna gefen shi tana tsotsar alawar da take cikin bakinta, ta ce da shi: "Wani lokacin kakan yi min abin da san bai dace ba a gaban kaskantaccen mutane, wato hadima. Ya za a yi kamar ni na ce ina son yin magana da kai, ka ce a ce min bacci kake yi? Kar ka manta, banda ni babu wacce za ta iya zama da kai, bayan kowa ya san cewa ba da kwan haihuwa ba za ka iya ba wa Barnabas magaji ba, kamar yadda marigayi ya bar maka gadon mulkinsa wanda kake a kai yanzu." Jin kalamanta ya sa ransa fara tafarfasa saboda zafinsa da ya ji. Ba ta da wani abu da take yawan yi masa gori irin rashin haihuwarsa, amma saboda tsabar shakkar ta da yake yi sai bai ce mata komai ba har ta kuma yin magana. "Ni wallahi ka san ba dan soyayya da nake yi maka ba, da tuni na sa ka sauwaƙe min na je na yi wani auren na haihu, amma saboda na san babu matar da za ta iya auren ka yasa nake daurewa ina lallashin zuciyata akan ta haƙura ta zauna tare da kai." Ta yi shiru na ɗan wani lokaci, shi kuma ta irin tsanar take ce take sake zama sabuwa a zuciyar shi. Shi bai ki ta ce ya sauwaƙe mata ba in dai har tana da buƙatar yin hakan. Baya jin komai a game da ita sai zallar shakka da son bin duk wani abu da take so. Kansa a ƙasa, don ko da ta shigo bai dago ya kalle ta ba, sai ji yayi ta ce: "Honi, dago ka kalle ni." Tana rufe baki ko ya daga yana kallon ta. Ta yatsa na fuska tare da mika hannu ta zara bakin glasses ɗin shi yadda za ta gan shi sosai. "Haba Honi, ba na hana ka kallo na da wannan glass ɗin naka ba? Nayi na yi da kai ma ka daina saka baki, amma ka kasa bari. Idan ka sa shi kamar wani tsohon makaho wanda ba shi da ɗan jagora." Da san wannan maganar shi za ta kawo ta, da duk yadda zai yi ya hana su haɗu. Sai dai an ce rashin sani ya fi dare duhu, kuma idan da sabo ya ci a ce ya saba da duk wasu abubuwa da ake masa a masarautar. Ita ko kallon shi kawai take yi tana jin wata zazzafar ƙaunar shi. Hakan ne yasa ba ta son ta ji ana cewa ya ƙara aure, shi yasa take kuma riƙe shi ta hanyar da zuciyarta ta aminta. Sannan kullum ni ce nake neman ka, kai babu wani abu da yake damun ka. Ina tunanin rashin haihuwar nan taka tana da nasaba da rashin sha'awa da baka da ita. Ko kai kayi zaton sarakuna ba sa mu'amala da matansu? Salman ya yi shiru dan shi san ba wani farin ciki yake ji ba idan suna yi, shi ko yana yi ne ko Allah zai sanya ya samu rahama ya kuma fita a haƙƙinta na aure. Ganin ba zai yi magana ba ya san ya ta tashi tana murmushi ta wani jujjuya masa ƙugu ya kawar da kai. Ba burge shi take ba, hasali ma ji yake tamkar ya fashe da kuka don haushi da takaicin abin da take yi. Tana fita soke ajiyar zuciya tare da rintsa ido, kawai ya hangi Dije tana ta yi masa murmushi a wajen fuskar shi. Sai ya samu kansa da kin buɗe idon, yana jin wani daɗi a yadda yake ganin ta. Kiran sallar magariba shi ne ya tayar da shi daga gurin. Ya shiga toilet sai ɗaura alwala, daga nan ya shirya ya fito zuwa masallaci don gabatar da sallah. Tunda ta idar da sallah ta mayar da goshin ta ƙasa, ba ta sake ɗagowa ba. Addu'a kai take yi tana zubar da hawaye cikin kaskantar da kai, take gaya wa Allah muradanta, duk kuwa da cewa ta san ya san tana cikin halin buƙatar taimakon sa. Sannan a hankali ta ɗago fuskar ta sharkaf da hawaye. Ta sa bayan hannunta tana sharewa. Gimbiya Sa'adatu kenan, wato mahaifiyar Sarki Salman, mace mai tsantsar haƙuri da juriya tare da kawar da kai. Ɗanta ne amma ba ta da wani iko a kan shi. Daga nesa kawai suke hango junansu, amma ba su haɗuwa face to face saboda an riga an janye mata shi daga gare ta. Kishin gida Gimbiya Shahida take a doguwar kujera da ke tafkeken falon ta na alfarma, wanda komai na cikin falon kirar samfurin kayan sarauta ne, wanda Turawa ke wa lakabi da royal design. Kai hatta salurar da ke sakala a jikin da bango ita ma ta royal ce. Bayan ta biyu ne a zaune, kowanne yana mata tausa a kafa ɗaya ɗaya. Sai lumshe idanu take a hankali tana mai ci gaba da taunar tufar da ke hannunta wanda take gutsira a hankali cikin kasaita. Wayar ta ce da ke kusa da ita ta yi haske alamar sako ya shigo. Sai da ta mula ta sha iska tukun sannan ta ɗaga wayar ta duba. Ta jima kafin ta ɗaga masa hannu alamar su dakata, sannan ta miƙe ta gyara zaman wani haɗaɗɗen mayafin jikinta mai beza. Bayan guda biyu suka bi bayan ta, kowace kanta a ƙasa, sashin su ta nufa da ke dare ne. Tarwar masarautar da ke da hasken lantarki, tsuntsaye na ta kuka. Shiga ta yi cikin wani babban falo, duk sun hallara a ciki, kowace tana hakimce a kujera tana jin kanta. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan manyan mata ne masu aji wanda ke watayawa a duniyar masu kuɗi. Gaishe su ta yi ta samu waje ta hakimce ita ma, bayan da ke wajen duk suka ba su wuri. Babbar matar ta tsakiya da ke hakimce ta miƙe kafafunta akan santa tabul, ita ce ta fara magana. "Shin ya sanar muku da halin da ake ciki kuwa?"
Ki bari kai mun fara sanya fa, ya ce min kwana 2 ya kasa gane kansa. Cewar Hajiya Huwaila ta ba wa Hajiya Jalila amsa tana jijjiga ƙafafu. Shin Gimbiya Shahida, kin fara ganin alamun canji kuwa? Hajiya Najuwa ta tambayi Gimbiya Shahida da ke kallon su baki ɗaya. Gimbiya Shahida ta ja majina tana jujjuya zobunan daham ɗin hannunta. To gashi nan dai ba wani matsala gaskiya, yanzu ma wanka nake so na yi a yi min iso wajensa. Karki sakaci da maganin nan Gimbiya, wallahi malam ya runtse da abin da zai kashe shi, wannan maganin babu na biyunsa. Hajiya Jalila ta ce da Gimbiya Shahida da ta miƙe lokaci guda tana yatsa na fuska duk yadda ake ciki. Sallama ta masa ta ɗauki hanyar sashin ta, kallo ɗaya ta yi wa sashin mai babban ɗaki ta yi gaba tana sake ɗaura fuskar ta. Su koko bayan batar ta sa zancen ta suka yi a gaba suna ta shiwa suna tafa tamkar ba kishiyoyi ba adda. Aminan juna ne na kud da kud. Gimbiya Jalila ce ta gyara zama tana faman jujjuya ido ta ce, ni wallahi so nake a fara ba wa mata sarauta a ƙasar nan, ina ji a jikina zan iya duk wani abu da ake yi a cikin sarauta, kuma na yi mafarki nan gaba kaɗan mata za su dawo su ne suke jan rigamar mulkin masarautar Basan Nabas. Ta gama maganar tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da juyawa ta kalli sauran one by one cike da tsantsar dariya irin ta rainin hankalin nan. Gimbiya na juwa ta miƙe tsaye tare da yin taku ɗaya, biyu zuwa uku ta tsaya a tsakiyar su tana gyara kafaɗin rigar jikinta ta ce, ƙwarai kuwa Hajjaji, ina jin kuma ni aka ba wa damar ƙarasa yin wannan daddaɗin mafarkin naki da kika fara, domin ko ni na hango kaina akan wannan kujerar ta sarauniyar Basannabas, kuma a cikin ɗimbin halacci na har na baki muƙamin babana wato waziriya ta, ke kuma na nuna Gimbiya Huwaila wato yar ciro mata da ke kuma na yi miki muƙamin baban Hajjaji na jiwa wato Galadima. Na san dai wan bata ƙarasa ba Gimbiya na jiwa ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, ya isa da Allah, wannan ai shirme ne. Idan za ku dawo cikin serious ɗin ku to ku dawo, amma ta ya za ku zauna kuna ta yi mana wasu zantuttuka na shirme? Yanzu ma mai da hankali wajen ganin yarinyar nan ta yi aikin da muka bata. Salman ɗan girman kai ne, ko uban shi bai yi wannan jiji da kan ba wallahi. Haka ne kam. Dan na ga kwanan nan ita ma ya fara yi mata gardama juya da shi, amma sai shi shigen faɗin rai duk suka yi dariya tare da yin tafi da hannayensu. Gimbiya Huwaila ta ce, Sa'adatu ce ma ni take bani mamaki, matar nan sun ta iya yarda da cewa yaron nan baya son ganin ta, amma kullum cikin wahalar da kanta take wajen koke-koke da wasu addu'o'inta na shirme. Ai gara ta yi wa kanta maganin matsalar ta, amma ka ce zaka jira ai sai ka daɗe ko ma ka mutu baka cimma burinka ba. Ai baba Madaki ya ce abu ɗaya ne ya sa shi barin matar nan shine baya ɗaukar ta a matsayin mutum mai rai, amma da tuni ya sa an yi shekara lahira. Gaba ɗaya manta ta nake a cikin tsarin rayuwata. Jalila ta faɗa cikin yatsa na fuska. Haka suka zauna suna ta shirya makincin su kamar yadda suka saba. Ita kuwa Sa'adatu tana sashinta tana kukan zuci da na idaniya. Kuncin da take shiga wani lokacin har mutuwa take roƙo ta zo ta ɗauke ta saboda wahalar duranta da yake yi, amma ta sa a ranta komai daga Allah yake zuwa, ya san kuma lokacin da zai warware mata wannan masifar da take ciki. Tsab yayi shirin bacci ya je ya kwanta akan gado, sai ga ta ita ma ta shigo cikin shigar kayan bacci masu santsi ga su shara-shara gadon, ita ma ta hau tare da rungume shi ta kawar da kai. Tana ta sa hannun da ta shafi kirjinsa, shikenan ya nemi nutsuwa ya rasa. Kansa ya girma ji kamar an ɗora masa duniya da abin da ke cikinta. Wani ɓarin na zuciyar shi kuma yana kusanto masa ita akan yayi mu'amala da shi. Kafin ka ce mene ya firgice sun zama abu ɗaya. Ko da suka dawo hayyacinsu wani gigitaccen bacci ne ya ɗauke shi. Ta tsaya tana kare masa kallo mai cike da basarori kala-kala. Kanta ta ɗora saman ƙirjinsa, take ita ma bacci ya ɗauke ta a jikinsa. Garin ya yi shargwanin daɗi. Sarki Salman ya fito akan farin doki da aka ƙawata shi da ado mai ɗaukar hankali. A hankali yake tafiya har ya isa wajen wani ruwa inda wata tsohuwar mata tana durƙushe sai kuka take. Ya tsaya tare da sakowa je kusa da ita, cikin sassanyar murya yake mata magana. Baiwar Allah, lafiya? Me yasa ki kuka a cikin mulki na? Ba tare da ta ba ta gyara yagaggen mayafin da ke jikinta tana share hawaye ta ce, yara na duk sun guje ni, ba san gani na bare ganin fuskata, suna raye kuma? Ta ce, ban sani ba, ni sai dai ina ji a jikina tabbas suna raye. Me amfanin yaran da zaka haifa da cikin ka amma su guje ka? Me amfanin wahalalliyar naƙudar da zaka haifi yara amma su gaza sanya ka farin cikin rayuwa? Kai da irin wannan duniyar mai cike da tsantsar hasara. Ta waigo fuska sai kawai ya ga fuskar mahaifiyarsa. Ta riƙo ƙafafunsa ta riƙe gam tana cewa, zan tafi, zan kuma yin nisa da yarana da suka kasa gane matsayina a gurinsu. Ka tausaya min ka dawo min da yarana, gwara mu zauna cikin talauci tare da su akan su yi arzikin da za a raba mu. Kar ka tafi ka bar ni ya shugaba, ka tuna yadda ake ji idan aka rasa wani ɓangare na jiki. Ka tausaya min ya Sarki Salman da ke kwance kan katafaren gadon shiga matarsa kwance a jikinsa kawai sai ji yayi ya tashi a gigice yana sakin wata firgitacciyar ƙara. Jikin shi ko sharkaf kamar an tsamo tsumma daga cikin mai.
Khadija. Wajen Aisha ƙawata na je, wadda muka yi British da ita, yanzu ta kai matakin lecturer a jami'a. Mun sha hira sosai kafin na ɗau hanyar dawowa gida. Ta bani shawarwari akan rayuwa da yadda zan ci gaba da gudanar da ita, kasancewar garin damuna ne tun har ya haɗa aka shiga kwarara ruwa tamkar ba da bakin ƙwarya. Gashi na sallama tike direba tun ɗazu, na ce ya je ba komai, zan dawo idan na kammala. A daidaita sahun da nake ciki sai tankaɗi take a titi tamkar za ta kewar da mu saboda yadda iskar damina ke kaɗa ta. Ganin ga mu ga gidan rediyon mu, hakan yasa na tsaida shi, na falfala da gudu na tsaya a rumfar motoci. Waya na lalubo na kira masu na san shi kullum yana nan baya da day off saboda kasancewar sabon ma'aikaci a wajen. Na shaida masa ina waje ruwa ya tsare ni. Cikin barin jiki ko sai gashi da lema a hannunsa ya karyoyi saurin rufa min ita akai. Sannan Habiba ta aka haka, ina kika je? Hambari dai Habibi, wai zuwa na yi na gaida Aisha da na je wankin kai, ka san kusa da jami'ar su ne, shine na biya. Ayya, sannan mu je ciki ki huta, dama wannan damuna da ake marka marka. Allah ya sa mu wuce lafiya, ni ce da shi muka shiga ciki. Kowa ya ga mu sai ya tsokane mu, musamman ni, wai na biyo shi wajen aiki na kasa haƙuri. Ofis ɗinsa muka shiga, sai rawar sanyi nake, rigar sanyi ya ɗauko min a cikin kayan kwastam da ake ajiyewa. Muka shiga hirar soyayya hankalin mu kwance. Kyanta a ce ruwan nan da ake yi ni da ke muna matsayin mata da miji, me zai samu wani fito aiki? Ai sai dai da gargaza soyayya da kashe katse shi na yi domin sai ina taka masa birki, kunya ce ke lulluɓe duk sanda ya waɗannan kalaman. Wai da sai yaushe zaki zo ka gaida kawu Daɗi ne? Zan zo insha Allah, ba na son zuwa ne ba tare da komai ya kammala ba. Kin ku akwai gini da kawo kuɗi da sauransu. Gini kuma lau? In ma gwara a ce mun samu komai na rayuwar da za mu yi ya zama is ready, ba na son wani wahalalliyar rayuwa. Kullum dai zancen kenan na kada kai kawai ina mai makin kalamansa. Ni fa wallahi saboda irin ƙaunar da nake masa ko lefe zan iya yafe masa. Shi kenan mai, amma da ba sai ka wani wahalar da kanka ba, ko da irin haya sai mu fara ko. Shi kenan Ummu Walid, zan samu alhajin mu da maganar, kin san suna ganin ya Haisan bai aure ba, gani za su yi na yi kankanta. Cinno baki ne gaba na masa gyatsi ne. Ai ni dai ni ma ba sai ne ni ma a yi auren ba, kawai dai saboda kawu Daɗi ya san da kai ne. Haba ta waje na aike ta wuce, ni ne mallakin gargar jikinki da soyayyar ki insha Allah. Insha Allah za ki ji. Ban ba shi amsa ba saboda na san yanzu sai ya kauce hanya. Mikewa ne na saka da jakata, ganin ruwan ya tsagaita. Zan tafi gida. Auke mu je na sauke ki. Gaba na yana biye da ni a baya muka shiga mota ya tayar. Tun da ya fara tuƙi na juya masa ba ina kallon waje. Yanayin damuna, gari yayi sharshar da shi. Ummu Walida, fushi ake da ni? Haba, ni na isa kai, ina kallon sarautar Allah ne, ina son ki, ina miki son sotawa. Rufe fuskata na yi da tafin hannayena da suka sha ƙunshi na Sudan sun yi marin gwanin sha'awa. Lallan ki yayi kyau, godiya nake Habibi. Har ƙofar gida kai daidai lokacin da kawu Daɗi ya dawo, shi ma ganin na fito ya sa musu da fitowa, shi ma rusuna ya gaishe da kawu Daɗi da ya fito da sauri da alama mantuwa ya. Kawu Daɗi, sannu da zuwa yau. Sannun mu Khadija. Yalla bai, barka da rana. Barka ka da ya aiki? Alhamdulillah, Mas'ud ya bashi amsa yana so da kai. Kawu Daɗi ya kalle ni ya kalle shi kamar na san shi ko abokin aikin ta ne ni yalla bai, cewar Mas'ud. Na juya na galla masa harara. Abokin aiki kuma? Na tambaye shi ina haɗa gidan sama da ta ƙasa. Oganta ne ni, na garin da lema shine na sauke ta, Mas'ud ya bada amsa yana kallon kawu Daɗi. Na yi kwafa kai ina galla masa harara. A Allah sarki, ai na gane ka yanzu, kai ne mai jinyar ta asibiti, an gode sosai. Tukur direba baya nan ne? Ina ce ya dawo gida ɗazun. Musabaha suka yi da kawu Daɗi ne kuma na shige cikin gida da sauri. Kawu na biye da ni ya ɗauki breakfast ɗina a falo da alamun shi ya manta. Har ya kai ƙofa ya juyo. Khadija. Na am kawu Daɗi. Idan kin samu lokaci zuwa gobe haka za mu yi magana insha Allah. To kawu Daɗi, na bashi amsa a rarraba saboda yadda suke na so mu hautsinewa. Ko dai ban kyauta ba ne yadda Mas'ud ke kawo ni gida? Wata zuciyar ta bani amsa da kware baki halarci ba Khadija. Direba su kutun guda da mota fa aka baki. Kawo kai haƙuri. Kin cika shirmewa, ya ce laifi ki kai magana kawai za mu yi ta hankali, alkhairi ne insha Allahu. Yana gama magana ya fice da sauri, ni kuma na haye sama ina haɗa hanya. To maganar me za mu yi? Oho. To masu saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.